Yawa da suke nuna amara umarni ne sosai, ba kamar yadda shi Muslim ya kawo ba cewa amara sa'adan an faqala ma mana aka. Akwai ruwayoyi da yawa da suke nuna cewa tabbas yana umarni a dinga zagin sa. Kai, ya assasa matsi ne wa Sayyidina Ali akan minbari. Wannan shi ma ya tabbata a ruwayoyi suna nan da yawa. Akwai wani ɗan basi da na yi, sunansa Iqna'ul Munkir, Iqna'ul Munkiri li thubuti la'ani Bani Umayyah lil Imami Ali alal minbari. Dan bahasi ne haka mara yawa. To a ciki akwai ruwayan da suke tabbatar da cewa Sayyidina Ali, Muawiya shine ya assasa la'anta Sayyidina Ali akan minbari. Hakan Banu Umayya suka yi ta yi har sai da Umar dan Abdul Aziz ya hau, sannan ya hana, ya sa wannan ayar inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani zuwa ƙarshe. Don haka malam ya ce su tsarkin waɗannan bayan Allah Allah Kisa'i, duk ta yadda maƙiyinsu ya ƙoƙarin ya ɓata su, to fa ƙara bayyana su yake. Saboda mai wallahu mutimmun nurahu, Allah ya alƙawari sai ya cika haskensa. To shine ma'alihim razina, ma'ana ɗaukake ɗaukakan su, matsayin su tabbatattu ne, kafaffu ne. Kamar yadda Amr ibn Kulsum yake cewa ahlamuna tazinul jibala razanatan, ahlamuna hankulan mu da nauyin kayan mu, tazinul jibala suna daidai da duwatsu, razanatan wajen kafuwa. To shine razana ɗin, kafuwa. To ma'alihim razina ma'ana thabitatu. Marhaban sharan nabiyil amjadi, malam yace maraba da watan annabiyil amjadi, annabi wanda yake mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi matsayi. Marhaban, oyoyo, maraba shaharan imamil as'adi, ya watan jagora wanda yake mafi arzurta. Sa'id, to ismu tabdil ɗinsa shine al-as'adu, mafi arzurta a cikin bayi. Marhaban, maraba shaharal karimi, ya watan mai karamci, al-arfadi, wanda ya fi kowa yin gabaki, shine al-arfat, daga rifidu ne, ma'ana kyauta kenan. Shahara jiddin, wanda shi wata ne na gaskiya, laisa shaharar liddadi, ba wata bane na wasa, ba wata bane na wargi, shine addadu, watan ba wata bane na wargi. Kalmar addadu tana da fuska uku a Larabci, kamar yadda suke faɗa. Ana iya cewa dadu ala wazani yadu, yana nufin shi ma wargi kenan. Ana iya kuma yin dabdinta a ce dada ala wazani kafa ko asa, zaka iya cewa dada, shi ma yana nufin Allahu, wargi ko wasa. Sannan ana iya cewa dadanun ala wazani hazanun, dadanun. Saboda haka yana da fuska biyu, ko dadu ko dada ko dadanun. Kamar yadda wannan bayani za muka duba a cikin Kitabul Aini na Farahidi za mu gani juz'i na 8 shafi na 91, Garibul Hadis na Alqasim bin Sallam juz'i na 1 shafi na 40, Tahzibul Lugha na Azhari shi ma juz'i na 14 shafi na 49, As-Sihah lil Jauhari shi ma ya kawo wannan bayani a cikin juz'i na 2 shafi na 470 da sauransu. To saboda haka malam ya ce watan Rabiul Awwal ba wata bane na wasa, na wargi. To saboda haka shi yasa 'yan uwa ya kamata a kula duk irin abubuwa da ake yi.